Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Ma'aikatan gidan yarin sun ƙi ba shi damar komawa cikin ɗaurarin. Ya ce a lokacin da yake zaman gidan yarin ya mayar da hankali wajen karatun Alƙur'ani mai girma, har ma ya sauka da dama. Jin wannan labari ne ya sa wata mata ta bayyana aniyar aurensa, sannan wani mutum ya yi masa alkawarin ba shi gidan da zai zauna da kuma ba shi jari da zai ja domin ya kama sana'a. To amma a cewar Gambo, babu wani tallafi da ya samu kawo yanzu, don haka ba ɗaura auren nasu ba, tunda dai ba shi da inda zai zauna da iyalinsa kuma ba shi da halin da zai riƙe matar. Gamban ya nemi da jama'a su taimaka masa ya gina sabuwar rayuwa. To mu ma a nan muna maka fatan Allah Ubangiji ya ba da yadda za a yi, amin. A nan kuwa wani magidanci ne ya gurfana a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke jihar Kano bayan da aka yi zargin cewa ya caccaka matarsa da ke ɗauke da juna biyu wuƙa har ma da wani ɗan uwanta. Magidancin ya zaro wuƙa ne ya caccaka matar da kuma wani ɗan uwanta bayan da matar ta kai ƙaransa gaban kotu kan cewa ta gaji da a raba aurensu kasancewar tana shan wahala a gidan. A nan ne alƙalin kotun ya amince da roƙonta ya raba auren. To sai dai daga baya matar ta yi zargin tsohon mijin nata da binta da wuƙa yana caccaka mata har ma da wani ɗan uwanta. Domin jin ci gaban wannan labari ga jakada Titus Eze Odoyeri, lakabin sarkin Hausawan Sawaba.
Mata ta ce ta nemi kotun musulunci da yake zamanta a karamar hukumar Rano da ta raba aurenta da tsohon mijin nata saboda yana hana ta abinci da kuma cutar da ita. Mata mai suna Shafatu Sale ya ce alkali ya ce na bashi kuɗin sadakinsa wanda ya kasance 20,000, amma ya ki karaba, sai daga baya kuma ya karaba hannu ɗawanta Ado. Ta shi gaba da cewa bayan fitowansu daga kotun sai tsohon mijin nata ya dinga bin su a baya, sannan ya zaro wuka ya fara shakawa ɗanwanta Ado a shiki da ita ma matan. Da yake kwatanta abin da ya faru, dan uwan matan wato Ado ya ce da kar 'yan sanda suke kwashe shi da kawansa a hannun tsohon mijin nata. Ado ya ci gaba da cewa tsohon mijin kawan tasa ya biyo su a baya yake shaka masa wuka a cikinsa da sauran sassan jikinsa. Daga nan ne 'yan sanda suke zo suke kama shi bayan sun yi gumuruzu da shi har abin ya kai ga an harba bindiga. Kamar yadda kafar yada labarai ta Kano wato Focus ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a ranar Litinin. Addu'a na shine Allah ya raba matan aure daga hannun mugun miji. Titus Eze Odoyere na zo ne bai gagari ba.
To an gaida Titus kuma sannu da ƙoƙari. To a yayin da wancan magidanci ya gurfana a gaban kotu, a nan kuma wani dattijo ne mai shekaru 60 shi ma ya gurfana a gaban kotu saboda barazana ga rayuwar matarsa da kuma yunkurin yaɗa hotunan tsaraicinta. Mutumin ya shiga hannu ne bayan ya tuttura wa matar tasa saƙonnin barazana a wayarta bayan wani saɓani da ya gifta a tsakaninsu. Ga jakadiyan na zaune Sadiqat Aisha Umar Mai Malari da ci gaban wannan labari.
Bayan gudanar da bincike ne 'yan sanda suka cafke magidancin suka gurfanar da shi a gaban kotun majistri da ke zama ta Ikeja bisa zarginsa da tada hankalin matar da kuma neman tada zaune tsaye. Mai gabatar da kara ASP Kendi Ajayi ya shaida wa kotu cewa mutumin ya aikata laifin ne a ranar 11 ga watan Disambar shekarar 2020 a Ikeja. Ya ce laifukan sun saba da sashe na 168 da 56 na dokar manyan laifuka ta jihar Legas ta 2015 wanda ya tanadi ɗaurin shekara ɗaya a gidan yari ga wanda ya aikata laifi irin wannan. Sai dai wanda ake tuhumar ya